London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, shugaba Biden ya sanar da wani gagarumin shirin Amurka na soma samarwa Turai iskar gas don rage dogaro da gas ɗin Rasha. Jami'an lafiya a Kamaru sun ce cikin mako ɗaya mutum kusan 30 sun mutu sakamakon cutar kwalara. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce ta kammala shirin babban taronta na ƙasa da ake sa ran farawa gobe Asabar.
Ana nan ana ta kafe-kafe, tutoci ne, abubuwan yada labarai da sauransu, makaɗa da mawaƙa da 'yan kama, kowa ma na tafe, suna nan za a yi convention na ban sha'awa.
Gaba a yau ne Najeriya da Ghana za su buga wasan zagayen farko na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Za mu je Ghana kai tsaye domin jin halin da ake ciki. Za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Shugaba Biden ya sanar da wata muhimmiyar yarjejeniya tare da Ƙungiyar Tarayyar Turai domin rage dogaro da iskar gas ɗin Rasha.
We're coming together to reduce Europe's dependence on Russian energy.
Ya ce mun haɗu tare domin rage dogaron da nahiyar Turai take akan makamashin Rasha. Putin na amfani da albarkatun makamashin wajen tilastawa da kuma cizgunawa makwabtansa. Mr. Biden ya ce Amurka za ta ƙara yawan iskar gas da take samarwa ga Tarayyar Turai cikin wannan shekarar. Ya ce za su ƙara yawan iskar gas ɗin da cubic mita biliyan 15. Sannan ya ce Amurka da Tarayyar Turai za su ɗauki matakai na rage buƙatar iskar gas da kuma komawa makamashi mai amfani da hasken rana. Mahukunta a birnin Ukraine da aka yi wa ƙawanya na Mariupol sun ce a yanzu sun yi amanna cewa kusan mutum 300 sun mutu bayan da Rasha ta kai hari bam kan wani ɗakin wasa inda mutane suka fake a makon da ya wuce.
Ukrainian officials say their assessment comes from witness accounts and the exact number of
Wakilin BBC kenan ya ce jami'an Ukraine sun ce wannan tabbaci ya fito ne daga shaidu, to amma har yanzu ba a tabbatar da adadin yawan mutanen ba, kuma har yanzu ana ci gaba da lugudan wuta akai-akai, kuma irin gwabzawar da ake na kawo tsaiko a yunkurin ceton mutanen. A lokacin da aka kai harin, an rubuta kalmar yara da manyan baki a ƙasan wajen ɗakin. Rasha dai ta sha musanta ta kai hari wajen, wanda ya janyo suka daga ƙungiyoyin agaji da ma ƙasashen duniya. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce a cikin wata guda da fara mamaya a ƙasar, Rasha ta rasa sojojinta fiye da 16,000. Ƙididdigar Ukraine ɗin, wadda ba a tabbatar ba, ta kuma yi bayani akan irin ɗimbin asarar da Rasha ta yi na makamanta da suka hada da tankunan yaƙi 560 da motoci masu silke 16 da kuma makaman atilari kusan 300. A cewar rundunar sojin Ukraine, Rasha ta yi asarar jiragen yaƙin ta 115 da kuma jirage masu saukar ungulu fiye da 120. Rasha dai ta sha nana ta cewa ta yi asara, bata yi asara mai yawa haka ba, amma kuma har yanzu bata fito ta bayyana irin asarar da ta tafka ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen India da China na gudanar da taro a karon farko tun bayan da aka samu hatsaniya a yankin Ladakh a shekarar 2020, a inda aka kashe Indiyawa 20 da sojojin China huɗu. Da yake jawabi ga manema labarai bayan tattaunawar a Delhi, ministan harkokin wajen India Subrahmanyam Jaishankar ya ce dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ba za ta dawo kamar da ba.
If you ask me, is our relationship normal today? My answer to you.
Ya ce idan ka tambaye ni ko dangantakar mu ta dawo daidai kamar da, amsa ta gare ka ita ce a'a, kuma dangantakar ba za ta dawo daidai ba matuƙar yanayin kan iyakokinmu akwai matsala. Shi kuwa ministan harkokin wajen China Wang Yi ya sha suka saboda ana kallon sa kamar yana goyon bayan Pakistan akan yankin Kashmir da ake takaddama a kai. Jami'an lafiya a Kamaru sun ce mutum 29 sun mutu sakamakon cutar amai da gudawa, wato kwalara, a cikin sati guda. Sun ce an samu mutum fiye da 300 da suka kamu da cutar a kudu maso yammacin ƙasar. A farkon makon nan, gwamnan yankin da cutar ta bulla ya ce rashin tsaftataccen ruwan sha ne ya haddasa cutar, Inda ya buƙaci mahukunta a matakan ƙananan hukumomi da su gina banɗakunan al'umma. Ministan lafiya na ƙasar ya ce idan aka haɗa da waɗanda suka mutu a baya-bayan nan daga cutar a cikin watanni 6, yanzu adadin ya kai mutum fiye da 60 da suka mutu a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da wata muhimmiyar yarjejeniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai domin rage yawan dogaron da yankin na Turai yake kan iskar gas ɗin da Rasha ke samarwa. Yarjejeniyar za ta baiwa Amurka damar samarwa ƙasashen EU ƙarin iskar gas ta cubic mita biliyan 15 nan da ƙarshen shekarar nan. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta riga ta bayyana cewa za ta rage yawan amfanin da take yi da iskar gas ɗin ƙasar Rasha da 2/3 a cikin wannan shekarar. A wani martani ga kutsawar Moscow cikin ƙasar Ukraine, shugaban Amurka Biden ya sanar da yarjejeniyar a wani taron manema labarai a birnin Brussels.
We're coming together to reduce Europe's dependence on Russian energy.
Za mu haɗa kawunanmu wajen rage dogaro da ƙasashen Turai ke yi da makamashin ƙasar Rasha. Putin na amfani da arzikin makamashin ƙasar Rasha wajen tilastawa da kuma juya makwabtansa yadda ya ga dama. Ya yi amfani da ribar wajen samun kayan yaƙi. Kana Amurka ta yi lale marhabin da sanarwa mai ƙarfi da ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi a cikin wannan watan na yin alkawarin rage dogaro da take yi da iskar gas ɗin ta ƙasar Rasha.
Clean energy future.
Ya kuma ce amfanar tsawon lokacin da yarjejeniyar za ta yi za ta rinjayi rashin jin daɗin lokaci kankane da rage amfani da iskar gas ɗin ƙasar Rasha zai haifar.
These steps will increase energy security, economic security, and national security.
Waɗannan matakai za su ƙara inganta harkokin makamashinmu da na tattalin arziki da kuma na harkokin tsaron ƙasa. Kana za mu kafa rundunar haɗin gwiwa ta aiwatar da waɗannan sauye-sauye tare da kawo tsarin ci gaban da zai kasance ƙarƙashin jagorancin haɗin gwiwa daga wakilan fadar White House da shugaban tawagar Majalisar Tarayyar Turai. Na san cewa kawar da dogaro da iskar gas ɗin ƙasar Rasha zai kasance wa ƙasashen Turai wani babban ƙalubale, amma shine abu ɗaya da ya kamata a yi don rabe tsaki da tsakuwa.
It's going to put us on a much stronger strategic footing.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wacce ta bayyana a taron manema labaran tare da Mr. Biden, ta ce ƙasashen Turai za su kawo ƙarshen amfani da makamashin ƙasar Rasha ɗungurungun. Ta kuma gode wa Mr. Biden kan irin goyon bayansa, kana ta ce haɗin gwiwar ƙasashen yankin tekun Atlantika mai ƙarfi ce kuma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ce a koda yaushe.
Rahoton Bilkisu Babangida. To, a Ukraine kusan mutum 300 ne suka halaka a harin da sojojin Rasha suka kai kan birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya. Lamarin ya faru ne bayan harba wani bam da sojojin Rashar suka yi, a cewar hukumomi. Ga Ahmad Tijjani Bawagi da fassarar rahoton Sasha Shilikta.
Kawo yanzu ba san yawan ainihin waɗanda suka mutu daga harin ba, saboda ci gaba da kai hare-hare babu kakkautawa da sojojin Rasha ke yi kan birnin, wanda kuma ya janyo cikas aikin ceton mutane a birnin na Mariupol. Ofishin magajin garin Mariupol ya ce daga bayanan da shaidu suka sanar, kimanin mutum 300 ne suka halaka a ginin Drama Theater na Mariupol, wanda ya biyo bayan hare-hare da jiragen yaƙin Rasha suka kai. Amma jami'an Ukraine a yanzu sun ce kimanin mutum 300 ne suka rasa rayukansu yayin wancan harin, wanda ya fada kan wani ginin gidan wasannin kwaikwayo inda ɗaruruwan 'yan Ukraine ke neman mafaka. Jami'an Ukraine na cewa Rasha ce ta kai harin, sai dai Rasha ta musanta ikirarin nasu. Sai dai kafofin sadarwa a birnin na Mariupol sun kasance 'yan kalilan, saboda haka ne babu yadda za a iya tantance hancin rahotannin da ke fitowa daga can.
Ahmad Tijjani Bawage da fasarar rahoton Sasha Shilikta. To, idan muka je Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce ta kammala shirin babban taronta na ƙasa da ake sa ran farawa gobe Asabar. Za a yi taron a dandalin Eagle Square da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Tuni dai mahalarta taron suka fara isa dandalin. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Da hedkwatar jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da ke titin Blantyre a unguwar Wuse da ke babban birnin tarayya da kuma dandalin Eagle Square da ke Abuja duka cike suke da jama'a da ke kaiwa suna kawowa dangane da babban taron jam'iyyar da za a yi gobe Asabar, inda za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar na ƙasa. Jama'iyyar dai a nata ɓangaren, kamar yadda kwamitin yaɗa labarai na babban taron ƙarƙashin gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya shaidawa manema labarai cewa jama'iyyar ta kammala shirin taron.
Mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkar yada labarai, Malam Garba Shehu, shine mataimakin shugaban kwamitin yada labaran.
Zaɓe insha Allah za a yi shi Asabar, kuma in ka je filin Eagle Square ana nan ana ta kafe-kafe tutoci ne, abubuwan yada labarai da sauransu, makaɗa da mawaƙa da 'yan kama, kowa ma na tafe, suna nan za a yi convention na ban sha'awa.
A nan ina dandalin Eagle Square ne inda za a yi wannan babban taro na jam'iyyar APC. Wuri ne da tuni ya cika da jama'a, ana ta shirye-shirye, an girke kujeru da hotuna daban-daban na masu neman wannan kujera da kuma jigajigan jam'iyyar APC, ga kayayyakin amsa kuwa, ga rumfuna daban-daban da aka keɓe domin wakilan da za su halarci wannan taro. Za a iya cewa dai wannan wuri ya riga ya yi harama. Ina kuma tare da wasu daga cikin waɗanda ta da a wannan dandali.
Fatana shine yadda su shugabanninmu suka haɗa kansu, suka nuna cewa har yanzu suna nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za su yi aiki tare. Muna fatan Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri nasu.
Alhamdulillah, dandali kan ya cika ya batse tun daga yanzu kan ya cika tun ma kamar a ce an fara wannan abin, gahi nan kowa da kowa gaskiya ya zo shi, kowane jiha ga su da kudu har zuwa arewa. An sa wannan taron ayi lafiya a gama shi lafiya.
Wannan abu dai da iyayen gidanmu suka shirya da jam'iyyar mu ta shirya, inda aka fara shi lafiya, Ubangiji Allah ya sa a gama shi lafiya.
Mun zo ba don kuma sai don nuna kishi da ƙaunar jam'iyya, kuma Allah ya ƙara ciyar da ita gaba.
Fata na a gama taro lafiya, Allah kuma ya sa ya zama mana alheri.
Duk wanda ya zo taron nan lafiya, Allah Ubangiji mai da shi lafiya, Allah ya mana jagora na gari.
Na ya farin ciki mutuƙa ganin matasa da suke cikin filin nan da manyan mutane da inda aka ƙawata wajen na, gaskiya ya burge ni.
Akalla mutum 12,000 ne ake sa ran za su halarci taron. An dai girke jami'an tsaro a ƙwaryar birnin Abuja, musamman ma a hanyoyin da suke danganawa da dandalin taron. Sau biyu ana tsaye da ranar taron ana fasawa saboda wasu dalilai, amma a wannan karan jigajigan jama'iyyar kowa ya yi tsayin daka wajen ganin taron ya gudana domin a samu sabbin shugabanni. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Majalisar Dokokin Najeriya ta yanke shawarar ɗaukaka ƙara kan hukuncin wata kotu da ta umarci ministan shari'a Abubakar Malami ya goge sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 na sabuwar dokar zaɓen da shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu. Umarnin kotun na cire sashen da ya buƙaci masu mukaman siyasa su ajiye mukaman nasu kafin neman wata takara ya janyo cece kuce, kuma matakin na zuwa ne gabanin kakar zaɓen 2023. Dama dai tuni wasu 'yan majalisar suka ce ba za ta saɓu ba game da aiwatar da hukuncin kotun.
Babu wata kotu da take da dama, take da iko da za ta iya goge inda majalisa ta yi. Abinda kotu za ta iya yi shine ta ce abin ya yi daidai ko bai daidai ba, a dawo da shi zauren majalisa a zo a sake gyara shi.
Shin ya kuke kallon wannan tataɓurza? Me kuma kuke ganin ya kamata a yi domin cimma matsaya? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To an jima da maraice ne za mu kawo muku wannan shirin, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayoyinku ta adireshinmu na email hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafinmu na Facebook BBC Hausa. To yanzu a Najeriya da Nijar ƙarfe 3 ne da minti 13. 2:13 a nan London. Nabil Muktar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa shugaba Biden ya sanar da gagarumin shirin Amurka na fara samarwa Turai iskar gas da rage dogaro da gas ɗin Rasha. Yanzu kuma bari mu je Ghana. Yau ne za a yi karan batta tsakanin Ghana da Najeriya a wasan zagayen farko a neman gurbin shiga gasar kofin duniya da za su fafata a Ghana. BBC Hausa zai kawo muku wasan kai tsaye. Kuma yanzu haka muna tare da Muhammad Abdu da Aminu Abdulkadir daga filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi a Ghana.
To Nabila, barka da aiki kuma barka da wannan lokaci. Kuma kamar yadda muke a wannan lokaci, muna filin wasa na Baba Yara tun da safiya muka shigo shi domin ganin cewa wato mun samu guri da ya kamata, sannan kuma mun kawo muku wannan wasan kai tsaye kamar yadda aka tsara. Za.
Mu kawo masu sauraro wannan wasan kai tsaye da Aminu Abdulkadir ne zai sharhi, ne kuma zan taimaka masa. Kuma akwai gidajen rediyo da muke hulɗa da su ma za su jona wannan wasan, wato akwai Radio Gotel, akwai kuma Zuriya FM, akwai Express Radio da ke Kano, akwai Dala FM da Free da Radio Dutse. Aminu Abdulkadir, barka da wannan lokaci.
Da Zura Muhammad FM. A barka ka dai.
To ga shi tun safe dai muka shigo wannan fili na Baba Yara, wanda fili ne da aka gina shi tun 1957, a inda zai ci 'yan kallo sama da 40,000. Ya kaga tsare-tsare?
To Muhammad, kuma san za a ce a komi ya kan kama, don idan ka duba an gama yin fente-fente na layukan fili, an kakkafa wato kyamarori ta ko'ina. Idan ka duba an yi gwada fitilu da sauransu, da kuma ma shi kan shi allon da ke nuna wato irin cin da aka yi da sauransu. Idan yanzu idan ma ka hanga daga gefe, gashi can 'yan kallo sun fara shigowa, Muhammad, ta gefen hagu daga inda ke da fentunan kujeru masu ja, duk zaka ga sunan 'yan kallo sun fara fitowa. Wato komi dai in ga maka kawai za a iya cewa ya kai kololuwa, ya ƙara shi. Abinda kawai ake jira lokaci ƙarfe 7 yan wasa uwa ko kuma abubuwa su abin, amma 7:30 za a fara wannan wasa, Muhammad.
Wannan wasa na hamayya ne, kuma kai zaka kawo wannan wasan kai tsaye daga wato BBC Hausa. Ya kace ganin hamayyar wannan wasan?
To daga dai jikin kama idan ka taho zaka ji tun daga jiya a filin wasan yadda muka shigo shi, irin 'yan banga da suke irin magoya baya kai na su Kamaru da suke a wurin nan.
Ga Ghana.
Ga na Ghana ne ke so in ce, tunani na koma ga wasan Kamaru, amma na Ghana da suke ta kururuwa da ihu da menene da kaɗe-kaɗe da raye-raye da menene ne, kasancewa akwai wani abu da yake a sama wanda zai kasance a wannan fili kuma wanda yake mai muhimmanci. Kuma mutanen ƙasar nan ina ga suna da maganar ko da yaushe tarihi, tarihi, tarihi yana nuna cewa suke da nasara a kan Najeriya a irin wannan wasannin. Amma kuma kamar yadda muke magana, masu masharhanta suna ganin cewa a wannan karnin ko kuma a wannan kaulin Najeriya tana da dan abin nan galaba a saman su, saboda irin in an dubi 'yan wasan da suke da su da kuma in an kwatanta da waɗancan ɗin na wato idan an kwatanta da na Ghana da ake da su.
Ka daɗe kana kawo sharhin wasanni, musamman ma kuma gasar Premier ta ga kuma zaka kawo wannan musamman wasan da za a buga yau. Me bambancin wancan da kake da kuma wannan na yau da za a buga, Aminu?
Wancan da nake yi, Muhammad, ba kai tsaye muke yin shi ba, irin gaba da gaba kana ganin yan ƙwallon. Mun yi sau ɗaya wanda muka yi na FA wadda aka buga tsakanin Manchester City da Watford. Wannan mun yi shi kai tsaye daga filin wasa na Wembley. Kusan kwatankwacin shi ne za mu yi a nan. Ba mu dai taɓa fita a wajen Ingila ko kuma London ba muka yi wani sharhi, wanda wannan shine karon farko da za a ce mun fito mun yi sharhi a waje a Afirka, kuma a wani muhimmin wasa da ya shafi waɗansu muhimman ƙasashe guda biyu, Ghana da Najeriya, a harkar ƙwallon ƙafa.
'Yan Ghana gaba ɗaya sun gama ɗaura ran sai fa sun ci Najeriya a wannan wasa da za a buga. Shin zai shafi wannan sharhi da bayanai da za ka yi kuwa?
Babu abin da zai sauya, Muhammad. Abin da aka taka ana bisa a fili shine za mu faɗi abin da aka yi. Mu iyakar illa iyakar mu kawai mu faɗi abin da ke faruwa, kuma masu saurare su ji abin da yake faruwa a ko menene ne, ko me kankantarsa, daga masu yan kallon da kuma masu abin nan. Su ne kawai muke iya abin da kawai za mu iya mu kenan, Muhammad. Saura kuma ya rage ga yan wasa su yi nasu, su ci ko kuma su nema ma Najeriya galaba, ko kuma yan Ghana su nema ma Ghana galaba.
To Aminu Abdulkadir kenan, wanda shine zai kawo mana sharhi da bayanan wasan kai tsaye, inda kuma ni ne zan taimaka masa. Kuma idan Allah da za mu kawo muku wasan ne kai tsaye da yammacin nan, kuma inda wato tashoshinmu da muke hulɗa da su kamar Zuriya FM da kuma Express Radio a Kano da kuma Radio Gotel, akwai kuma Free da Radio a Dutse da kuma da FM, duk ana sa ran za su kawo wannan wasannin a kai tsaye. A to Nabila, gare ki.
To abokan aiki na Muhammad Abdu da Aminu Abdulkadir da ke can Kumasi a Ghana gabanin wasan da Najeriya za ta yi da Ghana gaba a yau. To kwanakin baya ne kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, ya kawo mana ziyara nan sashen Hausa na BBC, inda suka tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi jihar Zamfara.
Ciki har da dalilan da suka janyo kace na ci na tsige tsohon mataimakin gwamnan jihar, Barista Mahadi Aliyu Gusau. Nasiru Magarya ya musanta cewa sun ƙi bin umarnin kotu na kowa ya tsaya matsayinsa sa'ilin tsige mataimakin gwamnan, kamar yadda ya bayyana wa Ahmad Abba Abdullahi.
Shi wancan abin da kotu ta ce a tsaya a kan shi, an tsaya a kan shi, ba a saba masa ba. Wani abu ne daban, wannan kuma wani abu ne daban. Har yanzu zaman da ake, babu inda majalisar dokoki ko ita mai shari'a ta saba ma abin da ita wancan kotu ta ce ta kowa tsaya matsayinsa. Muna nan tsaye matsayin mu har aka kai ga aikata, ba a saba ma wannan matsayin ba, saboda abubuwan guda biyu ne wanda mutane ba su fahimce su ba. Akwai kashi na farko, akwai kashi na biyu, wanda duka da an fahimce shi da ba za a ce an saba ma ita kotu ba.
Kamar waɗannan abubuwa kenan?
Na farko, a watan Julai ne aka muka gayyaci shi mataimakin gwamna da ya zo gaban majalisar dokoki domin a ansa tambayoyi. Kar ka manta, wasu lokuta a mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya dawo daga tafiya, sai aka je aka taro shi. A lokacin da ake tare a tai, sai wata mota truck ɗin na irin babban mota nan ta buwa mai sumulti ta yi karo da mutane har ta kashe sama da mutum, daga mutum bakwai zuwa sama. To wannan dalili yasa ita gwamnati da majalisa da duk mai ruwa da tsaki muka zauna muka ce to an kashe tariya ko taron gangami na duk wanda ya tafiya ɗin siyasa, domin rayukan al'ummar mu sun yi mana bikin mun yi tafiya mun dawo, kuma yana cikin wanda suka aminta a haka. So a lokacin da ake cikin mawuyacin hali, an kashe mutane a karamar hukumar Maradun da wani ɓangare na karamar hukumar Bungudu, lokacin da ake so ma a ta yi zana da su ma, a lokacin ce zai zo ya yi taron gangamin siyasa, kuma kwamishinan 'yan sanda da ke ba dama a yi ko kada a yi ya ga masa kada a yi. To da ya yi wannan yana zage-zage, to shine muku majalisa an ba ta ƙarhin ta gayyato duk wanda ya irin wannan tabi'a domin ya ba ta bayani me yasa haka ta faru. Wannan yasa muka gayyace shi a wannan karo. To daga.